Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiya. Kamar yadda za ku ji irin abubuwan da ke faruwa a nahiyar Najeriya baki ɗaya, wanda yanzu haka hukumomi na ci gaba da yaƙi da wato fatara da cin hanci a ƙasar ta Najeriya wanda ake fama da shi. Da kuma batu akan wato tsaro a ƙasar ta Najeriya. Wanda ka san cewa babbar jam'iyyar adawa a kodayaushe na sukar jam'iyya mai mulki akan gazawar da take da shi a wato mulkin Najeriya. A jamhuriyar Nijar ma za ku ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Kai dai mai sauraro, ka biyo mu tun daga fara har ƙarshen wannan labarai namu domin ka ji irin abubuwan da muke tafe da shi. Inda yanzu haka za ku ji cewa ƙungiyar Isra'ila ta dakatar da wato sakin wato Isra'ilawa guda 600, wanda wato a jiya Asabar aka yi shirin wato sakin su, wanda wato Isra'ilan ta tabbatar da cewa ba za ta saki wannan wato Falasɗinawan da ta kama ba. Sai la dalilin da yasa ba za ta sake su ba shine wato Hamas ta karya wasu ƙa'idoji, wanda kuma yanzu haka wato ƙungiyar Isra'ilan ta tabbatar da cewa idan ka ga an saki wato Falasɗinawan da ta kama, to fa babu shakka ƙungiyar Hamas ta saki dukkan Isra'ilawan da ta kama a wato rikicin da aka yi tsakanin Isra'ila da kuma wato ƙungiyar Hamas. Sai dai wasu ƙungiyoyin na ganin cewa babu shakka Isra'ila a wannan lokaci tana shirin wato tsokano ƙungiyar Hamas ɗin ne domin dawo da wannan rikici da aka samu sulhu tsakanin su. Domin idan ba haka ba, wannan sulhu an fara shi na sakin fursunoni tsakanin Isra'ilan da kuma wato Falasɗinawa, wanda kuma wato Hamas ɗin bata taɓa ƙin wato sakin wato duk wanda suka nema ba. Amma a wannan lokaci ƙungiyar Isra'ila ta tabbatar da cewa ita ba za ta saki wato Falasɗinawan da ke hannunta ba. Wanda kuma wato ƙungiyar Isra'ilan ta ƙara tabbatar da wato kashedinta game da wato ƙungiyar Hamas na yaɗa wato abubuwan da yake faruwa a kan batun wato bukunkunan da suke na sakin wato Isra'ilawan da suka kama, wanda Isra'ilan ke buƙatar wato dakatar da wannan bukunkuna da kuma yaɗa shi a kafafen wato sada zumunta da suke yi. Masu sauraro dai, sai ka gyara zama domin ka ji abubuwan da muke tafe da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Sai dai masu sauraro, kawo har yanzu idan muka dawo wato batun akan abubuwan da ke ci gaba da wakana akan wato Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas, wanda suna ganin cewa babu shakka ya kamata wato ƙasashen duniya su ƙara wato zage dantse domin wato ƙara daidaita su. Idan ba haka ba kuwa, wato wannan rikici zai dawo baya wato a yankin Gazan, domin wannan rikici da ake shirin dawo da shi tsakanin Isra'ilan da kuma wato ƙungiyar Hamas. Idan kuwa muka dawo abubuwan da ke faruwa a Najeriya akan fatara da kuma wato tsadar rayuwa da kuma cin hanci a ƙasar ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa wasu talakawa da dama fatara ta masu katutu, wanda wato duk irin wannan abubuwan na faruwa ne akan wato irin tsadar rayuwar da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya.
Wanda a yau za ka sai abu, amma kuwa gobe kana komawa sai dai ka ji wato ya ƙara kuɗi, kuɗin ma da wato baka taɓa tunani ba. Wanda hakan ne a koda yaushe wato talakawan ƙasar na ci gaba da kokawa akan wato gwamnati ta tashi tsaye ganin wato inganta tsayayyen farashi a ƙasar ta Najeriya. Domin a yau za ka sai abu, to fa gobe babu lallai wato ka same shi a haka. Wanda babu shakka hakan yana ƙara jefa wato talakawan ƙasar a cikin wani yanayi, musamman wato wannan batu na tsadar kayan abinci ya fara ne tun bayan lokacin da shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da wato ƙarin wato ya tabbatar da janye tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya, wanda wannan janye tallafin man fetur yana daga cikin abin da ya ƙara jefa talakawan ƙasar a cikin wani hali, domin babu shakka wannan janye tallafi shi ne jawo wato hauhawar kayan abinci a ƙasar ta Najeriya baki ɗaya. To dai masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau.